Wa idza massal insana dhurra. Allah ta'ala yana faɗa mana ɗabi'a ta mutum wanda bai san Allah ba. Allah ce wa idza massal insana dhurrun, idan wani abin ki, wani abu abin ki ya samu mutum, wani mummunan abu ya samu mutum, shine kamar rashin lafiya, abu ne wanda yake abin ki, ko kuma shiga wani bala'i, ko shiga wani tashin hankali, ko kuma talauci. Dukkan waɗannan abubuwa wanda ke ba su da kyau. To idan mutum ya shiga irin wannan, mutum wanda bai san Allah ba, da rabbahu, sai ya dinga kiran ubangijinsa, ma'ana yana roƙon ubangijinsa, muniban ilaihi, ka same shi yana mai komawa zuwa gare shi, ma'ana zai rankwafa ya kaskantar da kansa, yana neman Ubangiji ya yaye masa wannan tsanani da yake ciki, yana mai komawa ga Allah, yana mai biyayya ga Allah. Amma summa idza khawwalnahu ni'matan minhu, sannan idan muka yaye, khawwalnahu, muka bashi ni'matan minhu, wata ni'ima daga wajenmu, khawwalna mana muka canja shi daga wancan yanayi, muka bashi kishiyar wannan yanayi, shine yanayin da ya kasance Allah ya bashi ni'ima, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi kwanciyar hankali, Allah ya bashi wadata, Allah ya bashi duk abin da yake buƙata. Nasiya ma kana ya da ilai, sai ya mance abin da yake roƙo zuwa gare shi min qabl a da can, abin da ya same shi a baya na tsanani yake roƙon Allah, amma idan yayewa ta zo ya samu kansa a hali na walwala da nishaɗi, to sai ga ya mance abin da ake kiran Allah. Da za a gan shi abin tausayi, yana rankwafa wa Ubangiji, amma aka yayi sai manta da Allah. To abin da kuma ya fi muni bayan mantawa da Allah shine waja'ala lillahi andada, sai ya dinga sanya wa Allah wato abokan tarayya, ababen tarayya, ya dinga an sa wa Allah wato abokini, yana sa wa Allah abokan tarayya. Wannan za ka same shi ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine sai ga baki ɗaya ya lokacin da wannan bala'i ya yaye masa, za ka same shi yana komawa kuma yana bauta wani Allah. Amma a sanda wancan bala'in ya zo masa, a sannan bai tuna wani Allah ɗin ba. Kuma yadda Allah ta'ala yake yawan ba mu labari a wurare da yawa cewa mushrikan Larabawa idan sun shiga jirgin ruwa, fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Idan za su cikin jirgin ruwa saboda hatsarinsa, sai su kaɗe ce Allah, Allah kaɗai suke kira. Amma idan Allah ya tsiratar da su suka fita cikin jirgin ruwa, sai kuma su kuma suna bauta wani Allah. To kaga irin wannan kenan, waja'ala lillahi andada. Bayan an fita daga cikin yanayi mai wahala, ana shiga cikin yanayi kuma wanda yake mai daɗi, sai kuma ga kuma ana bauta wani Allah. Sura ta biyu irin wannan, waja'ala lillahi andada, sai ya sanya wa Allah kishiyoyi, shine lokacin da Allah yana cikin wannan tsanani, da Allah ya yi masa ya bashi ni'ima, ga baki ɗaya sai manta da Allah. Sai yana cewa ai da ba dan kaza ba, ai kaza shi ne ya kaza, ba da ban kaza ba, gaba ɗaya ya mance da Allah. Ai da ba dan wane da wane ba, ai da ba dan kaza ba, sai mace da Allah gabaki ɗaya. To wannan shi ma kaga ko shi ai kaza shi ya yaye min kaza, kaza shi ya kaza, da ba dan kaza ba. Abinda su a wurin suke cewa ai da ba dan ina bauta su irin su Hubal ba, ai da ban san halin shiga ba, da ba dan irin su Lata ba, su Manata. To haka nan ma za ga mutum yana da yawa, mutane suna shiga irin wannan. Lokacin da Allah ya yi musu wani abu, gaba ɗaya su ce ma da ba dan taimakon Allah ba da yi min sababi kaza, to su a sai su manta da Allah.
A'a, wannan sababin shine mai komai. Liyudilla an sabili, Allah ce dan ya batar daga tafarkin Allah, mana ya batar ma ya kare mutane daga tafarkin Allah da biyayya ga Allah. Qul, Allah ya ce faɗa ga mai irin wannan shine halinsa, ka ce tamatta bi kufrika qalila, ka ji daɗi da kafircinka lokaci ɗan ƙanƙani. Kaga wannan tsoratarwa ne cewa wanda yake mance Allah a irin wannan, wanda yake mance Allah a irin wannan, to kuma sannan dukkanin wani abu yana na ni'ima yana komar da shi ga wanda yake ba Allah ba shine ya bashi, to wannan kafirci ne. Shi sa mai irin wannan tunani Allah ya ce a gaya masa tamatta bi kufrika qalila, ma'ana ka ji daɗi da wannan kafircin naka lokaci kankani a bisa zamani wanda yake mara yawa, ajalin naka guda nawa ne, ma'ana ka je ɗan abin da ya rage maka na rayuwa ka je ka ji daɗi kafin kuma ka zama wato ma abokin shiga wuta, wa iyadu billah. Shi ta ce innaka min ashabin nar, ka je ka ji daɗi ɗan kaɗan, amma fa haƙiƙa kai min ashabin nar, kana da cikin ma'abota wuta. Allah ka ba mu tauhidi. Sai Allah ya ce amman huwa qanitun, yanzu wanda ya kasance qanitun mai biyayya ga Allah, ana mai biyayya ga Allah, mai yin ibada, wanda yake yin ibada ana al-laili a sa'o'i na dare yana bauta wa Allah, ina biyayya ga Allah a sa'o'i na dare, sajidan wa qa'iman, yana mai sujjada, yana mai tsayawa, ya sujjada ya tsaya. Aka yi bayanin wasu daga cikin rukunan sallah. Yanzu wanda yake yin wannan kuma wa yahdharu al-akhirah, kuma yake tsoron wato ranar lahira, mana yana tsoron azabar lahira, wa yarju rahmata rabbihi, kuma yana ƙaunar rahmar ubangijinsa. Yanzu wanda yake da wannan jawabin, an shafe jawabin, an shafe jawabin wanda yake wannan zai yi daidai da wanda yake ba haka ba? Ai ba za su yi ba. Ya tsaya yana bauta wa Allah a sa'o'i na dare, yana mai sujjada, yana mai tsayawa, kuma yana tsoron ranar lahira, azabar lahira, yana mai ƙaunar rahamar ubangijinsa. Yanzu wannan zai yi daidai da wanda yake ba haka ba? Ai ba za su yi daidai ba. Kada ce kul, ka faɗa, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Yanzu waɗanda yake sun sani za su yi daidai da wanda yake bai sani ba? Wanda yake sun san Allah za su yi daidai da wanda yake bai san Allah ba? Wanda suka san yadda za a bauta wa Allah za su yi daidai da waɗanda ba san yadda za a bauta wa Allah ba? A cikin wannan aya akwai al'amura guda biyu masu muhimmanci da aka ambata. An ambaci aiki, an ambaci ilimi. Aiki a nan yadda aka ce yana tsayawa a sa'o'i na dare, yana mai sujjada, yana mai tsayuwa. Kaga wannan aiki kenan. Sannan kuma kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna, ilimi kenan. Allah shi inna ma yatadhakkaru ulul albab, cewa dai ma'abuta hankali su suke wa'azantuwa. Mai hankali shi yake san abin da yake mai ciwo ya wa'azantu. Allah ce kul, ka faɗa ya Rasulullah, ya ibadin ladina amanu taqu rabbakum, ya ku bayi, ya ku bayi, bayina, ji Allah. Bayin kuma alladina amanu, waɗanda suka yi imani suka gaskata. Allah ce ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangiji. Ya ku bayina waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Ubangiji. Me yasa aka faɗa muku wannan? Saboda lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, domin ga waɗanda suka kyautata a cikin gidan duniya ɗin nan, Allah ya ce zan ba su kyakkyawa. Duk wanda ya kyautata a duniya zan ba shi kyakkyawa, ma'ana zan ba shi gidan lahira. Wa ardullahi wasi'a, kuma Ƙasar Allah tana da yalwa. Wannan aya malamai da yawa suna cewa tana bayani ne akan ko ta sauka ne akan sahabban manzon Allah waɗanda suka yi hijira farko daga Habasha, daga Madina zuwa Habasha, a bisa jagorancin Ja'far ibn Abi Talib wa ashabu, da shi da sahabban su amma wajen su 70 da yan kai, waɗanda aka dinga tsananta musu a garin Makka, suka yi hijira daga nan garin Makka suka tafi garin Habasha, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da su su tafi zuwa garin Habasha. Akwai wani sarki Kirista ne amma mai adalci, adalcinsa ya sa baya bari a zalunci wani a ƙasarsa. Ce ku tafi zuwa garin Habasha. Suka tashi suka tafi zuwa garin Habasha. Wanda mun taɓa tarihin zuwan nan nasu. To shine Allah yake magana ga irin waɗannan bayi waɗanda Allah shi kiyaye dokokin Allah, lalle waɗanda suka kyautata wajen biyayya ga Allah a wannan gida na duniya, Allah ce suna da kyakkyawa a lahira. Kuma a ƙasar Allah mai yalwa ce. Idan aka hana ka ba Allah a wani guri, to ka je gun da za a bari ka ba Allah. A ce ga wani guri za ka zauna, amma ba za ka ba Allah ba, ba za ka yi imani ba, to abin da ya fi maka alheri ka bar nan ka je gun da za ka yi, akwai ka je gun da za a yi da ka yi imani da Allah, ka bauta wa Allah. Domin ƙasar Allah tana da yalwa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Cewa ne Allah ta'ala ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum, cewa ana saka wa masu haƙuri ladan nan nasu, ana cika musu ladan su bighairi hisab, ba tare da aiki ba. Allah ya gane da mu. Bismillahir